Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 37. Anti Maryam ta tura wa Inna cewar likita ya kwantar da su saboda har zuwa la'asar Aisha bata farka ba, ga tunanin yaranta a gida. Don haka babu wani jimawa sai ga Inna da Usman sun iso. Zuwan su ya ba wa Anti Maryam damar tafiya gida. Dr. Salim ya tashi aiki amma sun ya kasa tafiya gida ya barta, kuma yana can ofis ɗinsa zaune yayin da tunaninta ke fusgarsa zuwa gare ta. Don haka cikin sanyin jiki ya miƙe zuwa ɗakin da take. Kwance take har yanzu bacci take, kusan awanni 5 zuwa 6 kenan da kwantar da ita. A sannan ne ya gaisa da su Inna cikin girmamawa, ya ji a jikinsa cewar duk yadda aka yi jininta ce, don ga tsabar kamannin nan a bayyane, hatta namijin da suka gaisa yake faɗa a ransa. A hankali ya ƙara yi wa Inna bayanin ciwon. Inna jinjina kai, ko kaɗan ba ta yi kama da masu ciki ba, shi yasa ta yi ta banka mata abubuwa tana sha. Dr. Salim ya ce, amma ina ganin tana farkawa komai zai zama daidai. Inna ta ce, Allah ya sa. Ya kasa sakewa da su Inna a gurin, don haka ya ƙarasa kanta yana dudduba komai. Ruwan maganin ma ya daɗe da ƙarewa. Ya zuba a fuskar ta ido, gabansa ya dinga faɗuwa. Anya kuwa ba zai mata ba idan yarinyar nan ta tafi ba tare da ta zama tasa ba? Hannunta kawai ya taɓa wajen zara drip, amma wani abu ya ji har tsakiyar kansa. Da sauri ya yi wa su Inna sallama ya fita, har ya bar harabar gurin yana shinshina hannun shi da ya taɓa nata. Ko minti 10 bai yi da barin wajen ba ta fara motsi. Usman ya karaso wajenta da sauri, Inna ma ta matso kanta. A hankali take buɗe idanunta har ta buɗe su duka. Har tana ƙoƙarin tashi Inna ta yi saurin kama hannunta ta miƙe zaune. Wannan tashin hankalin da ta dinga ji a cikinta ya ragu sosai, komai ya daina sai sauran kawai dan burbuɗin miƙin ciwo da take ji. Ta dafa kanta tana ɗan kallon su Inna. Inna ta ce, kai ko? A hankali ta ce, innar mu, jiri nake ji. Ta ce, ba dole ba, ya sharbanta ciki ya ga abinci. Likita ya ce kina tashi ki ci. Ta ce, ni Inna bana son abinci, gara ruwan zafi ko kunu. Usman ya tashi ya miko aka zuba mata ta sha sosai. Suna nan tare har Malam Abu ya iso da Umar, suna tambayar jikin nata. Ta yi sallar azahar da la'asar tana zaune tana jiran magariba ta ƙarasa yi. Jin ta take tamkar yanzu idanunta ya buɗe. A tun lokacin rabuwarsu da Abdallah ta ji zuciyarta na wani irin harbawa da sauri da sauri. Ta runtse ido kawai dan ita kaɗai ta san halin da zuciyarta da gangar jikinta suka ciki a game da rabuwarta da shi. Shi kansa malam sai da ya jinjina wannan sarƙaƙƙen al'amari, wai Aisha ciki gare ta, kuma har zuwa lokacin ita da kanta bata san da zancen cikin ba. Bayan tafiyar su malam sai ga Anti Maryam da mijinta. Anti ta kawo masa abinci. Shi ma mijin anti har ciki ya shigo ya duba ta sannan suka wuce. Sai da Inna ta matsa mata sosai sannan ta iya tsakurar abincin. Ta ci kaɗan ta yi sallar isha'i ta koma kan gado ta kwanta saboda har lokacin bacci take ji. Kwananta nawa rabon da ta yi, gashi sun yi mata allurar bacci. Ko kaɗan ba ta son zuciyarta ta tuno mata da Abdallah saboda tashin hankali kawai zuciyarta za ta shiga. Sunansa ko wani abubuwa da suka yi a ɗan rayuwar da suka yi tare da juna. Ta ƙi yarda ta tuno ko ta yi tunani saboda yanzu hankalinta zai tashi ta rikice, yayin da hankalinta da na iyayenta ne kawai zai tashi. Ta kudindina jikinta har kanta da bargo, amma sai ga Abdallah ɗin har a cikin bargonta yana shashafa mata jiki da kaiwa wuyanta sumbata, domin a haka suke kwana ita da shi. Wai sai ta ji shi yana ta yi mata raɗa a kunne yadda ya saba. Ta sa hannunta duka biyu ta toshe kunnenta tana mai rintsa idanunta gam, amma still bata fasa jin hannun shi a sansar jikinta ba yana sarrafa ta kamar yadda yake manne mata a duk lokacin da suke tare. Kawai ta ji wasu hawaye masu ɗumi na bin gefen fuskarta. A hankali take kukanta tana sake feeling ɗin domin jikinsa. Ya san zai bar ta, me yasa kullum yake mata huɗubar da za ta so shi? Tabbas ita da kanta bata ja akan soyayyar Abdallah. Ta san zuwa yanzu son shi ne zai yi ajalinta. Why, why Abdallah? Why did you do this to me? Me yasa sai da ka koya min yadda zan so ka sannan ka bar ni? Me yasa ka cutar da zuciyar da bata san komai sai tsabar ƙaunarka da tunaninka ba? Ta takura jikinta waje ɗaya. Wallahi ina son ka, ina son ka, dan Allah ka dawo gare ni. Zuciyarta ba za ta iya haƙurin rashin ka ba. Tana sake jin yadda yake yamutsa ta a bit. A hankali ta ci gaba da kukanta a cikin bargo ba tare da Inna ta farga ba. Dr. Salim ne ya shigo da kayan.
Niki-niki ya ajiye sanye cikin ƙananan kaya suka gaisa da Inna, har Inna na mamakin siyayyar da ya yi. Shi kan shi Dr. Salim ya gano hakan a fuskar Inna, don haka nan da nan ya sauya don kar ta ɗago shi. Ya ce, "Sista Maryam bata dawo ba kenan?" Inna ta ce, "Ta dawo ɗazu, amma yanzu ina ganin kuma sai gobe." Dr. Salim ya ce, "Ok, to idan ta zo a ce gashi in ji wannan likitan Salim Idris a ba mara lafiya." Inna ta ce, "Madalla, an gode, za a gaya mata." Cikin rashin kulawa sosai dan kalli gadon da Aisha ke kwance ce, "Har yanzu mara lafiyar bata tashi ba ne?" Inna ta rufe shi cikin sakin fuska ta ce, "Ta tashi, ta yi sallah, har ta ci abinci, bata daɗe da kwanciya ba." Ta kira sunanta bata amsa ba, ta ce, "Ina jin bacci ya kuma ɗauke ta." Dr. Salim ya ce, "Musamman saboda allurar baccin da ke jikinta." Sannan ya yi wa Inna sallama cikin sanyin jiki ya fita. Duk tana jin su bata amsa su ba gudun kar su gane kuka take, shi yasa ta yi kamar mai bacci. Dr. Salim Idris da gangan yake zuwa asibiti da wuri a washe gari, a dalilin shi yake son ya ci gaba da duba lafiyarta. Don haka ya kulle fayil ɗinta a ofis ɗinsa gudun kada ma a gano hakan, ya haɗa tare da files ɗin wasu marasa lafiyar huɗu duk ya rufe a ofis. Don haka har anti ta iso shi bai karaso ba. Da ƙyar ta sa ta gyara jikinta ta sauya kayan anti da ta zo mata da su masu launin pink, wanda suka kara fito mata da tsantsar kyawunta tamkar ranar bikinta. Fuskar ta fayau babu makeup, amma kallo ɗaya zaka mata ka ji ta shiga ranka. Ita da kanta anti Maryam sai da ta tsaya kallonta, ko da mun cikin ne yasa ta yi wannan shegen kyau. A haka tana kallonta Dr. Salim ya yi sallama, gaba ɗaya suka amsa masa, amma banda Aisha da ke zaune tana wasa da yatsunta. Anti Maryam ta fara dariya tana gaishe shi haɗe da godiyar kayan da ta tarar. Shi ma murmushi yake yana gaida Inna. Ya waiga inda Aisha take, gabansa ya yi wani mungun faɗuwa yadda ya ganta. Shigar da ta yi ta bugar masa da ƙwaƙwalwa. Me yake shirin faruwa da ni ne? Tambayar da ya fara watsawa kansa kenan. A ƙasar ransa kuma ya ce, ga ta kuma sanye cikin colours ɗin da na fi ƙauna a rayuwata. Har ya kai bakin gadon inda take bata ɗago ta kalle shi ba. Shi kuma kallo ɗaya ya yi mata ya gane I don't care ce. Ya ji numfashinsa na ƙoƙarin sarkewa saboda ɗagowar da ta yi ta ɗan kalle shi. Ya yi ɗan gyaran murya sannan ya ce, "Sannu." Bata amsa ba, amma ta dai ɗaga masa kai, sai ma ya rasa me zai ce mata. Kawai ya buɗe fayil ɗinta ya fara dubawa, duk jikinsa ya bashi. Har yanzu su Anti Maryam shi suke kallo. Anti ta karaso ta ce, "Doctor, ai na ga jikin nata yayi kyau tun ɗazu ta matsu ta tafi gida." Ya bar abin da yake ya ɗan kalle ta fuska a sake ya ce, "Yaya kike jin jikin naki?" Ta kalle shi da tsamammun idanunta da suka ƙara birkita wa Dr. Salim brain. A hankali muryarta a sanye ta ce, "Ni na warke gaba ɗaya ma kenan," ya faɗa a ransa. Yadda ta faɗa kamar za ta saka mashi kuka, ya ji wani abu na masa yawo a jiki. Ya saki numfashi a hankali yadda babu wanda ya fahimci halin da yake ciki. Ganin ba zai iya ci gaba da kasancewa a gurin ba, yi murmushi ya ce, "To ki ƙara haƙuri, ki dai ƙara bari zuwa anjima sai a sallame ku, ni zan je in duba patient." Ya fita. A ofis ɗinsa ma dafa kansa ya ce, wannan wace irin masifa ce take son afka masa na son matar aure? Komai da yake tare da ita, hatta tsarinta, shi yake nema a gurin mace da yake son mallaka. Jiya fa ko wadataccen baccin kirki bai yi ba a saboda matar wani. Ko da kaɗan bata yi kama da marasa kamun kai ba, don haka zance ko cikin shege ne a jikinta ma bai taso ba, musamman da ya ga babu wani daga hankalin family ɗinta da hankalin shi ya tashi a kan batun cikin. Idan ko ya kasance shege ne ko da shi da kansa zai fahimta a tsakaninsu. Abu biyu ne cikin ɗaya da ya lura da shi lokacin da ya sanarwa Sista Maryam zancen cikin ta dinga maimaitawa, amma kuma zai iya kasancewa ko saboda cikin fari ne mai wuya ko ta yi saurin samu ne, shi yasa take dan mamaki. Ya sake numfasawa ya jingina bayansa jikin kujera yana jujjuyawa haɗe da rufe idanun shi, ya ɗan langwabar da kai tamkar mai jin yunwa da ya rasa abinci kwana da kwanaki. Ni na warke, ya tuna yadda ta faɗa, mai yiwuwa kuma yar auta ce shi yasa take a haka kamar za ta yi shi kwafa. Ya haɗa hannuwansa guda biyu ya harɗe a ƙirjinsa yana tunanin mafita. Da ƙirji ya samu ɗan wani abin kamawa da zai tunkari Sista Maryam da shi, sannan ya miƙe ya sake fita. It is just the beginning of. So masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.